A yanzu muna da labarin an kira duk wani supervisory councilor wanda ya aiki, wanda ya ƙarƙashin PDP. An ce ya je gobe Katsina ya ga wani tsohon chairman can na local government, tsohon shugaban Argon, ya ba da account ko ta ba da account. Mu ba mu hana ku kuje ba, don in ma ba ku je kun karɓa ba, kuɗin ba tare da su za a yi ba. So ku je ku karɓa, amma ranar zaɓe mi.
Yawwa! Yawwa! Eh! Hai! Sabon gwamnan mu jihar Katsinawa mun hau bayan Lado.
Ga dodo nan ɗan Lado.
Sabon gwamnan mu jihar Katsina shi bai zo dan sata ba.
Katsinawa mu sai Lado.
Ga Yakubu Lado ɗan Marke, ba zan ɗau 'yan taba ba.
PDP sai ta karɓa.
Talakawa bana sun yi shiri, na gane sun tantance.
Ga dodo nan ɗan Lado.
Da yardar Allah Yakubu Lado gwamna sai kai dace.
Ga dodo nan ɗan Lado.
Na maliya ya gigice, yaron ma ya gigi.
Ƙaramar hukumar Sabuwa ba kowace jam'iyya ba ce, ta jam'iyyar PDP ce. Kuma mutanen ƙaramar hukumar Sabuwa, kun nuna mana za ku kori jam'iyyar APC. Ba don komai ba, yau kuna kihin ƙaramar hukumar Sabuwa domin yadda 'yan gudun hijirar ku za su dawo gida. Mutanen ƙaramar hukumar Sabuwa, aski in yawa gaban goshi ya fi zafi. Yau zaɓe saura kwana 10, kowa ya ɗauko katin zaɓen yi. Jihadi ne wannan zaɓen tsakanin PDP da APC.
Gaskiya ne.
Ba don komai ba, mutanen ƙaramar hukumar Sabuwa, duk wanda ya zaɓi jam'iyyar PDP yana da lada a gurin Allah. Ba don komai ba, ku kun sani, ku shaida ne, jam'iyyar APC ta hana ku sallar Juma'a. Jam'iyyar APC ta hana ku sallar Juma'a. Jam'iyyar APC ta kawo muku rishin zaman lafiya. Jam'iyyar APC ta kore ku daga gidajenku. Jam'iyyar APC ta kawo muku rishin tsaro. Jam'iyyar APC ta kawo muku yunwa. Jam'iyyar APC ta kawo muku talauci. Jam'iyyar APC ta saka ku cikin masifa. To ya yi daidai da ku ɗauko katin zaɓenku, ku sallami jam'iyyar APC, ku mata hisabi, ku kora ta gidan wuta, ku mai jam'iyyar PDP mai albarka.
Jiki magayi! Jiki magayi! Jiki magayi! Jama'a, assalamu alaikum. Muna godiya ga shugabanninmu wanda suka zo a wannan karamar kuma tamu mai albarka ta Sabuwa, tun daga gwamna mai jiran gado Lado Ɗan Marke, da sanatanmu Alhaji Dokta Ushahu Matazu, da ɗan takarar majalisarmu Lalo, da ɗan takarar ja Rufa'i Sabuwa. Jama'a, zan yi maku bayani tun daga sakatariya har gidan kihi da kwalta da asibiti da makaranta da duk gidaje jam'iyyar PDP ta yi.
Ƙananan wadwadinmu da akwatunanmu da duk sauran mazaɓunmu baki ɗaya PDP ne. Ina so in sanar da ku cewa mu alkawari ne na amana tsakaninmu da ɗan takarar gwamna, kuma gwamnanmu insha Allahu, cewa saboda kyawawan ƙudurorinsa na ciyar da jihar nan gaba ta hanyar maganin insecurity, haɓaka harkokin ilimi, bunƙasa kiwon lahiya ta hanyar ɗaukaka martabar asibitoci manya-manya da ƙanana, samar da ayyukan yi Ga matasanmu da kuma bunƙasa harkokin kasuwanci da yanayin zamantakewa, bunƙasa harkar noma, da yake mu ƙaramar hukumar Sabuwa manoma ne. Mun tabbata cewa idan His Excellency Sanata Yakubu Lado Ɗan Marke aka rantsar da shi, za mu samu ci gaba ta kowane fanni. A taƙaice, ina so a jama'a su fito, mazanmu da mata, a zaɓi Atiku Abubakar a matsayin shugaban ƙasa, sannan a zaɓi Sanata Yakubu Lado a matsayin gwamnan jihar Katsina, a zaɓi Dr. Garba Matazu a matsayin sanata, a zaɓi Honorable Jamilu Lion a matsayin ɗan majalisar tarayya, a zaɓi Alhaji Rufai Audu a matsayin ɗan majalisar jiha. Wannan shine saƙona ga jama'an ƙaramar hukumar Sabuwa.
Tun da muka fara wannan zagaye na saduwa da jama'a domin neman alfarmarsu domin zaɓen PDP a zaɓuɓɓukan da za a yi. Kuma da yardar Allah ya ba mu ikon zuwa ƙananan hukumomin dukkan su lafiya har ya zuwa yanzu, alhamdulillahi, babu inda muka je muka samu wani cikas ko wani tsaiko ko wata magana wacce za ta ɓata mana rai. Garuruwan da ma APC ta kasa shiga, mu mun shiga, mun yi rally, mun shiga mun yi rally a garin. Jama'a garin sun karɓi, maza da mata, suna oyoyo oyoyo, Allah ya ba PDP nasara. A yau kafin mu zo, sai da muka je Tudun Iya, muka shiga Maska. Mun kusan irin ɗaukar yaƙin Badar ɗin da aka yi lokacin da waccan jam'iyyar ta ƙoƙarin ta shiga Maska. Mata da matasa da turmi da taɓarya da muciya suka fito suka ce ba a shiga musu gari. Amma yau mun zagaye Maska, mun yi rally, mun je gidan mai gari, ko mun je mun yi lecture. Wannan ya ƙara tabbatar da cewa PDP ita ce jam'iyyar jama'a, ita ce jam'iyyar da mutane suke so, ita ce jam'iyyar da Allah ma yarda da ita. Don saboda Allah ya yarda da abu, jama'a ke son shi. To Allah ya yarda da PDP, kuma ya sa jama'ar Najeriya baki ɗaya da kuma jihar Katsina in particular suna son jam'iyyar PDP. Zaɓe, kamar yadda aka ce, sauran 'yan kwanaki, sauran kwana 10. In ka so kana iya cewa sauran awa 240, sati ɗaya da kwana 3. Wannan hali da jama'a suke ciki, wanda ba sai mun maimaita ba, iyaka abin da za mu ƙoƙari mu samu hanyar da za mu maganin shi, wallahi shine a zaɓi PDP. Wannan shine gaskiyar magana. A zaɓi jam'iyyar PDP, da yardar Allah waɗannan matsaloli waɗanda ba su lissafatuwa za a kawo ƙarshensu ba tare da ɗaukar wani lokaci ba. Ƙasar nan ƙasa ce ta arziki, ƙasa ce ta rufin asiri.
Allah ya albarkace ku da ƙasa mai amfani ta noma, kuma Allah ya yi ku ba ragwaye ba, kuna noma, kuna kasuwanci, kuna dukkan abin da ya kamata domin ku rufa ma kanku asiri, ku tsira da mutuncinku. Amma yanayi ya sa wannan al'amari ya zama ma mutane wani irin hali. Saboda haka a yi ƙoƙari a yi duk abin da za a yi a tabbatar da an zaɓi jam'iyyar PDP domin arzikin ƙasar nan ya dawo, ya kasance jama'a maza da mata suna walwala, suna yin hidindimunsu, suna ɗaukar nauyin kamar yadda suka saba ɗauka a can baya. Kuma ya kamata ku sani cewa Bahaushe na cewa in aski ya zo gaban goshi ya fi zafi, kuma wanda aka ce ruwa ya ci, to ko me aka miƙa mai sai ya kama. Za ku ringa jin abubuwan da ke faruwa a Katsina, musamman abin da ya shafi gwamnati da wasu ɓangare na mutane, wanda idan watannin baya ka ce haka za ta faru, sai ka ce mutumin ko shi ma ya fara afawa ne. Idan aka ce abin da ya faru zai faru, za ka yi mamaki. To kar ku yi mamaki, hali ne aka shiga cikin na yaya muka yi mun ga guguwa ta taho, PDP ta taho, to komi ma tarkace ma kamowa ake. A yanzu muna da labarin an kira duk wani supervisory councilor wanda ya aiki, wanda ya ƙarƙashin PDP, an ce ya je gobe Katsina ya ga wani tsohon chairman can na local government, tsohon shugaban ALGON, ya ba da account ko ta ba da account. Mu ba mu hana ku ku je ba, don in ma ba ku je kun karɓa ba, kuɗin ba tarar da su za a yi ba. So ku je ku karɓa, amma ranar zaɓe mi? Ranar zaɓe me za ku yi? Ranar zaɓe me za ku yi? To ku je gobe ku kuma sauko, ku kuma sauko, ku je ku ba da account, amma ku tabbatar da kun ji alert kafin ranar zaɓe. Idan ba ku ji alert ba, to abin yaudara ne. Bayan ma kun zaɓi PDP, ku haɗa da Allah ya isa na yaudara da aka yi maku, aka kira ku Katsina, aka sa ku gaba da account ba tare da ku. In ma kuma aka ce za a ba ku rabi rabi, sai ba an yi zaɓe ku ce ba a ba ku yadda ba, a ba ku kuɗin ku duka, tunda ai shekara nawa aka ce a ba ku kuɗin, dan mewa ba da bayan hada gaske ne. Sai yanzu shekara nawa aka ce a ba da kuɗin, aka je doka ta hana, sai yanzu babu dokai, sai za a kankara dokai don saboda zaɓe ya zo. To in akwai kansila a nan cikin ku, ina ba ku shawara, in ma baka je baka ji, ku je gobe ku ba da account, za a ba ku kuɗi. Amma kuɗin nan ku yadda cewa haƙƙin ku ne, ba wata alfarma aka yi muku ba. Kuma wannan kada ya hana ku zo da ku da kuma yi wa PDP aiki da kuɗi, ka ɗan tsakuro wani abu sai ka zo ka ɗan taimaka wa PDP ta rumfarku ko ta wadonku. Wannan shine abin da ya kamata a yi. Kuma muna so mu tabbatar muku da yadda Allah, abin da yake gabanmu shine dawo da dawwammamen zaman lafiya da ƙaruwar arziki a Najeriya, jihar Katsina da Sabon Local Government gida. A ko'ina muka je, Allah na arzuta mu da mutane masu dawowa cikin wannan tafiyar a kowace ƙaramar hukuma, kuma a kowace jiha ce, ba wai na jihar Katsina kaɗai ba. Masu sauraron rediyo, masu bibiyar social media, kuna gani kullu yaumin jama'a na barin APC, suna barin wasu jam'iyyu, suna da PDP. To a nan ma Sabuwa, Allah ya arzuta mu da muhimman mutane waɗanda suka bar jam'iyyar APC, wasu matan CPC, suka dawo jam'iyyar PDP. A cikinsu akwai Alhaji Idris Garkuwar Macika.
PDP! PDP! Nigeria!
To wanda kun san shi, ya tsohon zonal vice chairman na CPC. Akwai ya dawo da mutum 1,670.
Akwai Honorable Alhaji Macika, wanda ya yi sakataren local government kuma ya yi national delegate a APC ɗin nan, ya dawo da mutum 4,500. Akwai Alhaji Umaru Baka Ja da Hukuma Dogon Ma'azu. Akwai Alhaji Haruna Mai Ɓakko. Akwai Alhaji Nasiru Yar Kaka. Akwai Honorable Kabir Sani Sayau. Akwai Rabi'u Katsalle Rafin Iwa. Akwai Alhaji Idris Mai Awo Tsohon Kolo. Akwai Honorable Ma'azu Ibrahim Rafin Iwa. Akwai Honorable Ɗahir Asas Damari, tsohon ɗan takara. Kuma akwai Alhaji Haruna Bako, wanda ke tsohon kansila ne kuma tsohon shugaba ne na jam'iyyar CPC. Akwai ƙungiyar KDF ta Sabon Local Government da mutum 1,350. Akwai Alheri Danko ne, mutum 1,100. Akwai wasu wani ɓangare na ƙungiyar ɗan majalisa Kaka Support Organization, su 670. Akwai ƙungiyar kurame ta ƙaramar hukumar Sabon, su 300. Akwai shugaban ƙungiyar masu kemis na ƙaramar hukumar Sabuwa da magoya bayan su 115. Sannan akwai APC Aƙida, wanda na shugabansu na jiha baki don da kuma ɗan nan ƙaramar hukumar ne, ya riga ya yi magana. Akwai mutum 3,200. Sannan akwai wata ƙungiya da aka kira ta Dr. Mustapha Inuwa Trustworthy and Support Organization, su 1,600. Duka dai adadin mutane, akwai Alhaji na Bara'u da Alhaji Sani Sabuwa. To, bayan ya shigo ma zai taho da guduma 100,000. Allah saka musu alheri. Adadin mutane kusan mutum 20,305. Muna fata Allah albarkaci shigowarsu, ya zama shigowar da zama alheri gare su, ga ƙaramar hukumar su da jihar Katsina da PDP baki ɗaya. Allah ya ba mu iko da mu da su da wayanda ma za su shigo, mu yi ƙoƙarin mu tabbatar da mun yi duka abin da za mu yi PDP ta ci zaɓe. Kuma idan ta ci zaɓen nan, muna roƙon Allah ba waɗanda za a zaɓa da dukkan shugabanni damar yin abin da kuma fiye da abin da al'umma suke zaton su da su na alheri. A dawo da kyakkyawan rayuwa, a dawo da dawwammamen zaman lafiya, arziki ya inganta, mutane su walwala, kuma mutane su ji kuɗi a aljihunsu. Na tabbatar duk filin nan in na ce mutum ɗaya akwai mai 10,000 ya ɗaga hannu, ba a samu, bare 5,000, bare 20,000 kai. To, Allah ya kawo mana ƙarshen wannan takura, wannan matsatsi, wannan halin ƙaƙanikayi da aka samu da gangan. Allah ya sa yadda kuka zo lafiya, ku koma gidajen ku lafiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. PDP! PDP! Najeriya!
Masu ƙaunanmu, assalamu alaikum. Mun yi ma Allah maɗaukakin sarki godiya da ya amince muka kawo muku ziyara. Abin da muka gani a Sabuwa, ba abin da za mu ce sai mu ce Allah ya saka muku da alkhairi. Kun nuna mana cewa mun zo gida, kun nuna mana cewa mun zo garinmu, kun nuna mana mun zo mazaɓanmu. Tun da muka shigo ƙaramar hukumar nan, ɗan adam ne yake fitowa da mata da maza da yara da kowa da kowa ake tarbanmu. Wannan ya nuna cewar wannan ƙaramar hukuma to ba wani abu illa lokaci kawai muke jira da izinin Allah. Dama Sabuwa ta yi suna, ta yi tarihi. Sabuwa dama in aka tashi maganar Sabuwa za a ce a nan ne aka yanke ma PDP gindi, nan aka yanke ma PDP cibiya. PDP ba ta taɓa faɗuwa a Sabuwa ba. Saboda haka abin da muka gani ba mu yi mamaki ba. Dama abin da muke zato ne zai faru, sai gashi ya faru fiye da abin da muke tunani. PDP! Jama'a al'ummar Sabuwa, ina so in tabbatar muku da cewar muna sane da irin wannan matsalolin da ke damunmu a yankin nan. Mun san cewar babu tsaro, babu kwanciyar hankali, babu abinci, talauci ya yi yawa, rashin abin yi ya yi yawa. Ina so in tabbatar muku da cewar in Allah ya kai mu ga nasara, maganar tsaro ɗin nan ita ce wadda za mu ba mahimmanci ƙwarai da gaske. Za mu tabbatar da cewa da izinin Allah cikin ƙanƙanin lokaci al'ummar jihar Katsina kuna kwanciya, kuna tashi, kuna shiga, kuna fita ba tare da zulumin wani abu zai same ku ba. Za mu tabbatar da izinin Allah cikin ƙanƙanin lokaci babu sauran ɗaukar wani, babu zuwa a kashe wani, babu maganar kidnapping ko kai tunanin za ka je gona sai ka kira 'yan ta'adda ka yi yarjejeniya da su. Duk matakin da ya kamata mu ɗauka za mu ɗauka da izinin Allah. Mu ba irin tsohuwan shugabannin nan ba ne, ba su jin kunya, ba su jin tsoro, ba tsoron Allah, su yi to hili su ce jama'a wai ku je ku kare kanku. To da me za ku kare kanku? Kuna da makami ne? Doka ta ba ku bindigogi ne ku riƙe? To kun ga aiki ne kamar yadda dakta ya ce, kila su ma dai suna ahawa, kila su ma suna tsotsawa, kila suna watsawa, domin irin maganganun da suke muna mamaki ƙwarai da gaske. In dai ba mai ahawa ba, mun san dai dama mun taɓa jin wani mawaƙi yana cewa ana shan mai sanyi. Ni ban gane me ake nufi da mai sanyi ba. Ko ita ce mai sanyi? To Allah ya mana tsari. In dai mutum zai kai wannan shekarun a ce har yanzu yana shan mai sanyi, to Allah shi kiyaye. Ba a fatan a yi ƙarkon kihi. Don haka ina so in tabbatar muku da cewar mu za mu ɗau duk matakin da ya kamata mu ɗauka, mu ga cewar Allah ya kawo mana zaman lafiya a wannan yankin. Kuma irin alkhairan da jama'iyyar PDP ta saba samar da su na ba da takin zamani a kan farashi mai rahusa, da biyan kuɗaɗen jarabawa na yaranmu, da tallafa ma manoma, da tabbatar da cewar an daina zaman kashe wando, da tabbatar da cewar manoma kuna sai da amfanin gonanku a farashi, kyakkyawan farashi, ba irin yanzu ba ka sai taki naira 40,000 kuma kana sai da masara ƙasa da 20,000. PDP! Duk kuma wannan abun bai saba yau an zo ɗan abun da muka mallaka tiri da sisi ma ana so a anshe. Na san nan wurin babu wanda yau zai iya hito da naira 50,000 a nan. Ko kana idan ka je banki sai ka kwana baka samu naira 10,000 ba. To saboda haka muna neman taimakon Allah da gudunmuwa Allah Ya zamanto zuwan da za mu yi, Allah ya sa mu ne za mu kawo ƙarshen matsalolin da ke damun al'umma. Muna fatan waɗanda suka rasa rayukansu, a madadina da dukkan 'yan takara da 'yan tawagata, muna miƙa saƙon ta'aziyya. Allah shi gafarta musu, Allah sa sun yi shahada, Allah sa suna aljanna firdausi. Iyalan da suka bari, muna addu'a Allah ya masa albarka. Allah shi ke rayawa, Allah ya raya su. Waɗanda suka rasa dukiyoyinsu, muna addu'a Allah ya buɗe hanyoyi da abin da suka rasa zai dawo dubu bisa dubun shi. Waɗanda ba su da lafiya, muna addu'a Allah shi ba su lafiya, Allah ya warkar da su cikin gaggawa, Allah ya shiga wannan lamari. Allah in ya bamu wannan zaɓe, ya bamu wannan matsayi, muna addu'a Allah kai bamu da iyawanmu, Allah ya kama hannunmu, ya riƙa, ya ba mu basira da hikima cikin izinin shi da yardar shi, mu yi jagorancin da al'umma za ku ce ba a taɓa jagoranci irin namu ba. PDP! Saboda haka matasa, ina yi muku albishir, da izinin Allah, in Allah kai mu ga nasara, maganar zama babu aikin yi ta zama tarihi in Allah ya za mu tabbatar da mun kullo da abubuwa wanda matasanmu za ku samu abin yi. Mata, ina yi maku albishir, ba irin yaudara da aka same maku ba. Kuɗin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta bada saboda ta yarda Najeriya tana daga cikin ƙasashe masu talauci, a zo ana tallafawa duk 'yan watanni a bada 30,000, su yanke kuɗin su zo su baku 6,000 ko 8,000. Kuma duk da yake abun ma ya riga ya ƙare, dama zuwa watan 12 ne, kada a dawo da wata sabuwar yaudara a ƙara yaudarar ku. Kuma jama'a, ina so in faɗakar da ku, an ce ba a sara mumini so biyu a rami ɗaya. Duk wanda aka yi mai so ɗaya, in ya mai da hannun shi, to shi ya sani. Kun ba da dama 2015, kun ba da dama 2019. Mutanen nan kuna tunanin za su canza, za a kawo wani abu na ci gaba, babu. Me suka kawo mana? Me suka kawo? Me suka kawo? Me za mu ce masu? Me za mu ce? Za ku sake zaɓar su? Za ku sake zaɓar su? Me za ku zaɓa? Me za ku zaɓa? Kun yi alkawari? Kun da amana? Wanda suka yi alkawarin zaɓa PDP su ɗaga hannu mu gani.
Sai mun ba ta wuta. Wayo ni wayo kaina, wayo ƙasar gadona, wayo ni wayo kaina, wayo ƙasar gadona, wayo ni wayo kaina, Najeriya tushe na, wayo ni wayo kaina, wayo ƙasar gadona, wayo ni wayo kaina, Najeriya tushe na, wayo ni wayo kaina. Sai mun ba ta wuta. Sai mun ba ta wuta, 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 maza maza, sai mun ba ta wuta, maza maza, sai mun ba ta wuta. Ita tafiyar sai an fidda uwa ƙasar nan, sai an sake zama APC, sai mun ba ta wuta, mun kuma mun ma kai ta ruwa. Kuji wannan ga amsar maganar.
Sunana Alawiya. Aikace-aikacen gidana baya taɓa hana ni na ɗauko wayata na duba abin da nake so, musamman na wani kamfani mai suna Zamani Media Crew Katsina. Muna ƙaruwa da su musamman ta hanyar bibiyar su a wayoyinmu. Ni Alawiya ina shiga fejin su, musamman Instagram, WhatsApp da sauransu, musamman YouTube channel ɗinsu akwai nishaɗantarwa, faɗakarwa, haɗe da ilmantarwa. Zamani Media, tashar al'umma.
Sai ku ziyarci shafinmu www.zamanimediacrew.com.ng.